Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 22. Shi ma sallama mu yayi, dan haka da muka fito kowa yana yar magana sa da wanda halinsa ya saba. Mu bi ne mata a ciki kawai, ita kuma tun ma a wajen training ba ma shiga sabgar juna da ita. Ko da muka fito sai na shiga neman Ummi, na iske su ba su fito ba, kuma wani bakin aiki. Sai dai duk inda na so ture abin da ya faru a raina ya ki turuwa. Sai kai kawai yake min a zuciya da ƙwaƙwalwa. A wannan yanayi Ummi ta zo ta same ni. Tun tana kallo na har ta kasa jurewa ta jeho min tambaya. Kallon ta ne da mamaki na ce, kamar ya? Dariya ta kirkire da ita tana girgiza kanta. Kinga, ba zaro min idanu, tambaya kawai na yi. Wafa ne mata ina ɗauke idanuna daga kanta da faɗin gulmammiya. Kwanaki 4 kenan da faruwar wancan gwajin, wani abu bai sake tasowa ba, hasali ma ban sake ganin sa ba. A ɓangare na ma ni ma na yi shiri tsaf don fara binciken wanda yake ta martaba Amina a cikin gidanmu. Shi yasa yau da ta kasance Lahadi ban je ko ina ba, na same ta a gidansu. Na yi amfani da lokacin zuwa Islamiyya ta ne da na mai da duk ranar Lahadi. Yau sai hakura ne da zuwa na yada zango a gidansa Amina. Da sallama na shiga, Amina da ke zaune a ƙofar ɗakinsa tana tsintar shinkafa, ta dago tana amsa min fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai kuma ta fara tsokana ta da faɗin, wai yau babbar bakuwa gare mu ashe. Hararta ne ina jin kujera na zauna a kusa da ita. Na kalli mama da ke mana dariya tana ƙoƙarin haɗa wuta abinci na ce, mama kina jin ta ko? Mama ta ce, to ai ni wannan faɗan bana shigar sa, daga baya a zo a matsayi ni. Dariya muka yi gaba ɗaya. Sai da muka tsagaita na shiga gaida mama, ta amsa min cikin kulawa tare da tambaya ta yaya aiki na. Na ce alhamdulillah mama, muna ta gwaji don har yanzu ba a gama sabawa ba. Karki da Bilkisu, za a saba. Har ma ya zama jiki wata kusan ku ake ambata a ƙasar mugaye su tsorata. Murmushi ne kawai, sai Amina ta amsa da insha Allah kuwa mama. Muryar ta a kausashe na alamun tasowar bacin rai. To sai ta kama ni na dafa kafaɗa ta ina shafawa alamun lallashi a gare ta. Ta murmushi mai ban takeici ba tare ta iya ce min komai ba. Shiru na mintuna kusan biyu biyu tsakaninmu, ita tana ci gaba da tsintar shinkafarta, ni kuma ina buɗe littafin da na zo da shi gida. Daguwa ne na kalle ta, ita ma sai ta kalle ni. Na zo ne mu fara magana akan wancan abin da ya faru a wancan ranar. Ina fatan ban shiga uzurinki ba. Murmushi ta yi min, kai Bilkisu, ni wani uzuri gare ni? Ki min da tambayar da yake so, ni kuma zan baki amsa ta in har na sani. Kaina na jinjina mata kafin na jeho mata tambaya. A wace ranar da abin ya faru kowa yana gidan? Shiru Amina ta ni kusan sakwanni 10 kafin ta ce, eh to, lokacin da na shiga kowa yana nan. Dan kin san da zarar na yi sallah asuba nake shiga sai kuma azhar na dawo gida. Na kuma bayan la'asar sai 10 nake dawowa gida. Sai idan Alhaji yana nan ne yakan ce ne sallar magariba na je gida na huta. To a wace ranar ma ina idar da sallah na shiga gidan. Bayan mun gaisa da baba mai gadi ya tsokane ni kamar yadda ya saba, sai na wuce ciki. Na fara ga motar direba na wanke mai kasan mota, shi ma muka gaisa na shige. Ban iske kowa a falon ba sai motsin kuka a kicin. Na shiga muka gaisa da shi, shi ma tsokane ni tamkar yadda ya saba. Muka yi dariya kafin na fito na fara ƙoƙarin gyaran falo. Har ma na kammala gyarawa ina mafin ya kasim ya shigo. Duk da ban san lokacin da ya shigo ba ma, dan ji ne kawai tamkar kallo na ake, shine na juya na gansa a tsaye. A ɗan rikici na gaishe sa dan ban san dalilin kallon ba. Shi ma ya amsa yana wucewa kicin ba tare da ya sake kallon nawa ba. Ni ajiye zuciya ina ci gaba da aiki na har na kammala na hau sama shi ma na gyaro. Lokacin da na sako ne iske ya Kasim ya fita. Ta soke numfashi tana share hawaye kafin ta ci gaba da faɗin. Kin san sai sun tashi nake samun damar ƙarasa aikin. To ranar ma sai na wuce kicin tamkar yadda na saba. Na zauna muna hira da kuka ina karyawa. Ban fi zama mintuna 10 ba momi ta kwala min kira. Na amsa ina ajiye plate ɗin hannuna na fita. Na iske ta cikin shirin fita, na gaishe ta cikin risnawa. Tana da laban abu a jaka take amsa min. Ta bani umarnin zuwa na taso mata ya Salman. Da tuna amsa ina ficewa. Na yi sallama a ƙofar ɗakin sa ya fi so 5 sai dai babu amsa. Sanin halin sa ya sa ni tura ƙofar na shiga kawai. Yana kwance daidai a gado daga shi sai ɗan guntun wando. Ne ƙasa da kaina ina ƙoƙarin kiran sunansa. Kamar yadda ya saba ya tashi a fusace yana mai zagi na akan uban me na zo yi. Amsa na bashi da cewa mummy ce da ce a taso shi. Wawan tsaki ya ja, ni dai na fice abina na je na sanar mata cewar gashi na. Bayan na sanar mata tace za ta fita ne, idan Anta Amila ta tashi na sanar mata ta je can ta same ta inda suka yi magana jiya. Na amsa da to, na nufi sama don ƙarasa aiki na. Ban san fitan mummy ba dan ina ciki ina aiki. Bayan na kammala na sako na nufi kicin. Ina ƙoƙarin shiga ya Salman zai fito da jaka. Muka yi karo da juna har na faɗa jikinsa. Muguwan mamukar da ya min ba ƙaramin tsoro ta bani ba. Dan bil haƙi da gaskiya ya rungume tare da matsi na tsam a jikinsa. Ni saurin ture sa ina hawaye. Ta ƙarasa magana tana share hawayen yanzu ma. Ni kaina ido na ya cika da ƙwalla. Hankacin ɗin hannuna na miƙa mata. Ta girgiza min kanta da cewar ko na goge waɗanda suka fi su za su zubo. Da na alƙalamin ƙaddara ya fahimtar da ni share hawaye a gare ni bashi da wani amfani Bilkisu. Da kyar na iya haɗe yawun da ya tokare min makoshi. Nace sai me ya faru kuma bayan haka? Ta dan tabe bakinta tana ajiye tiran shinkafar da take tsinta ta ce, tsaki ya min ya fice abinsa. Ni ma sai na samu kaina da jan tsakin ina shigewa. Dama da shirin fita aiki na gansa. Dan haka muna daga kicin din muka ji fitan motarsa. Ita ma Amila bata jima bata tashi daga baccin da ta karya ta bin momi. Ya rage gidan daga ni sai kuku da baba mai gadi. Can baya na koma ne zamana a wajen ni kaɗai tamkar yadda na saba. Daga baya da na ji na takura sai na fita daga gidan na dawo gida. Sai dai na iske mama bata nan ita ma. Dama kuma ta faɗa min za ta je gaisuwa. Ji ne nan ɗin ma babu daɗi, na sake fita na koma can gidan.
Na kwanta a falo, a nan bacci ya kwashe ni. Ban farka ba sai ana kiran sallah azhar. Bayan na idar da sallah ne na shiga kicin na samu abin da zan ci. Ban ga kuku ba, ban kuma ji motsin sa ba sam. Abinci na ɗiba na zauna na ci, tsautsayi saka ni ɗaukar lemo na sha, abin da ma bai cika damuna ba. Duk da ba a yi min iyaka da duk wani nau'in abinci da ke gidan ba. Duk abin da masu gidan za su ci, Dad ya bani umarni ma na ɗauka na ci. Kuma sun duk da halayyar Mummy ba ta da kyau, ta nan ɓangaren dole a yaba mata. Kowane ne kai ba ta ƙyashin ka ci ko me za su ci. Don haka duk abin da suka ci shine ma'aikatan gidan ke ci. Kuma za a baka yanda zai ishe ka ka cika ƙoshi. Wannan lemo shine sanadin komai, daga shan sa ban sake sanin inda hankali na yake ba. Sai dai tashi ne na gani a mawuyacin hali a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta maimaitawa. Na share hawayen da ke zuwa min a ido na riƙo hannun Amina. Amma Amina, wa yake zargi a cikin gidan da aikata miki wannan abin? Hawayen da ta share tana murmushi mai ciwo. Bilkis, ni bana zargin kowa, sannan kuma duk ina kyautata musu zato. Amina, su kuma ba sa kyautata miki zaton. Dan da suna miki kyawun zato da ba su biyo son ƴaƴansu da zuciyarsu wajen kasa fahimta an cuta miki ba. Tabbas a wannan gabar abin ya zo min da rudani. Dan zuwa yanzu hatta Kuku da Babu mai gadi suna cikin zargina. Amina ta zaro idanu tana kallanta. Haka ma mama da ke ta aikinta tana sauraron mu sai da ta kalle ni. Sai dai babu wanda ya iya cewa ufan a cikin su. Na ce kar ku damu, shi laifi kowa ma yana iya aikata shi, musamman ma irin wannan. Dukan suka yi suka jinjina alamar gamsuwa. Na miƙe zan tafi, mama ta ce babu inda zan je sai na ci abinci, dan yau dan wake tai. Dole na bi umarninta na koma na zauna ina murmushi. Ganin Amina na tattare da damuwa na fama mata ciwon da na yi, sai na shiga bata labarin wajen aikinmu, musamman inda na nuna ragwantaka a wajen training. Ai ko ta kwasar dariya mama na ta yata. Ban sanya aka yi ba, har abin da ya faru da ni a airport akan mutumin nan sai da na bata labari. Ai ko ta kwasar dariya har da hawaye, wai mazari sun ga mazaje. Ganin ta shiga cikin farin ciki ni ma sai na ji sanyi a raina. Ko da mama ta kammala tare muka ci abinci mu uku a kwano ɗaya. Muna taimama masantin ɗan waken da ya ji da daɗin yaji da ke ta ƙamshin tafarnuwa da kayan ƙamshi. Ban bar gidan ba har sai kiran ya kasu mai shigo wayata. Ina tunanin ya dawo gida ne, dan shi yau ya fita akan wani aiki da yake yi. Sallama ne musu na tafi ina ta jera musu godiya, su ma suna mun tare da addu'ar fatan alkhairi. Ina ƙoƙarin shiga gida kiran sai ya shigo mini. Dagawa ne da nufin faɗa masa ga nan zuwa gidan, amma sai na ji na magana mai alamar ba a gidan yake ba. Ya bani umarni akan na duba ɗakinsa, akwai wasu takardu ɗaya daga cikin jami'an mu zai zo ya amsa. Na amsa masa da to kafin na yanke wayan na ida shiga da hanzari. Kamar yadda umarta hakan ne, ina fitowa ne iske wanda aka turo din ya zo, shi ma yana sama da ni, don haka ne masa gaisuwar girmamawa kafin na bashi takardun na koma ciki. Duk da na iske su Momi a falo ban iya zama ba, gaishe su kawai ne na shige ɗaki a gona, don ina buƙatar samun filin yin tunani akan abin da muka tattauna da Amina. Sosai kuma yake neman ɗaure kaina, duk da kuwa alhamdulillah yanzu na sami ilimi sosai game da bincike. Don kuwa wajen horaswa da muka samu na fi mai da hankali na akan sa sosai. Alamu sun nuna Kasim da Salman ba sa gida. Shin akwai wanda ya dawo daga baya kenan a cikin su? Ko kuka zan zarga kai tsaye ne? Ba mai gadi tsoho ne, duk da tsufansa bai kai a ce ba zai iya aikata makamancin hakan ba. To amma me yasa zan zarge sa ne? Lalle ya dace na ma fara bincika sa akan shiga da fitar kowa a wannan ranar. Don na tunanin da dan samu nutsuwa, amma ko ne shirin bacci na kwanta sai ya gagara. Babu abin da nake sai sakawa da kwanciya tare da tunanin iyayena. Washe gari Litinin muka tashi da shirin aiki. Tunda na gama shiri na ga har na shiga kicin ina shan tea, ya Kasim bai shigo ba. Na san bai kwana gida ba jiya kenan. Tea din kawai na iya sha na fito. Babu wanda ya tashi har yanzu a mutanen gidan. Ni addu'a na fita kamar yadda na saba. Yau kam sai direba na bi. Muna isa tamkar jira na samu saƙon kira. Na nufi inda ake kiran namu ne na haɗu da ya Kasim. Murmushi muka yi wa juna, na gaishe shi cikin girmamawa tamkar yadda na saba. Shi ma ya amsa min da kulawa yana tambaya ta yaya gidan. Alhamdulillah ya Kasim, yaya aikin naka? Ai ni ban san ba kwana a gida ba sai yanzu da safen nan. Yace oh, wannan wace irin mata ce da ni? Ban kwana a gida ba amma san bata ma sani ba. Haka kawai sai maganarsa ta saka ni jin kunya. Na ja bibi hijab ɗina na rufe fuskata ina murmushi. Matsowa ya kusa da ni gab tamkar zai shige min jiki, ya kai bakinsa daidai sai kunne na yana faɗin ba ƙauyiya. Bayan da ɗan ja saboda kusancin da muka samu yayi yawa. Na janye hijabin zan bashi amsa ƙarfi ido na akan mutumin nan. Gaba na yi wata masifaffiyar faɗuwa saboda cin karo da wata shege harara da ya watso min. Da na fara fuska ta ɗauke gaba ɗaya saboda bugun da ƙirji na yake yi. Ke lafiya? Ya Kasim ya faɗa cikin tsarin da idanu. Cikin rawar baki na haɗi yayo da kyar na ce ba komai. Idanun sai ya ɗauke daga kaina ya maida saitin inda nake kallo. Sai dai na juyawa shi ma yana shigewa ofis. Sake juyowa yayi gare ni. Wai haushi kika ji dan na ce miki ba ƙauya? Murmushin ƙarfin hali ne masa ina girgiza kaina na ce a'a yaya na. Karamar dariya ya dungure min kai tare da zage ne ya wuce abinsa da faɗin ya je gida sai ya dawo. Ko da lafiya ban iya ce masa ba, na kuma kasa ɗaga ko da kafata a wajen saboda tsaba yanayin da na tsinci kaina. Haba Bilkisu, ke kin cika matsala wallahi. Tsayuwar me kuma kike a nan? Nan nauyin numfashi na soke ji muryar Ummi a kusa da ni. Ta ji hannuna ba tare da ta sake magana ba zuwa inda ake jiran mu. Sosai mamaki ya kama ni ganin inda ta kawo mu, zan iya kiransa ofis kai tsaye, amma mazauna cikinsa da za su yi amfani da shi akalla mutane 10 cif. Tunda na ji zuciyata ta daidaita na san baya wajen, don haka na kai duba na ga kowa. Iya dai muni da aka tara ranar tare da Yallaɓai Hafiz. Ya gyara tsayuwa sai na mana bayani yadda za mu fahimta sosai. Wannan ofis ne da zai kasance na musamman ga waɗanda ba su yi aminta da ƙwazonsu, don haka sai kowa ya duba.
Idan ka ga sunanka to kana cikin waɗanda ya zaɓa. Idan ba gani ba to hakan yana nufin ba zai iya aiki da kai ba ne, ko bai yi ba mu ƙoƙarin ka ba. Kawai dai ka sa a ranka hakan ne mafi alkhairi a gare ka. Duk a cikin girmamawa muka amsa masa. Ni ka sama dubawan ne, sai Ummi ce ta bi sauran ita ma tana dubawa. Ina jin wasan suna murna, alamar dai sun ga sunayensu. Ni ma ba zata na ji Ummi ta rungume ni tana faɗa min, ni da ita duk muna ciki. Ban san me yasa ba, ban ji bakin ciki ba kuma ban ji wani murna ba. Kawai dai na murmushi ne don kar ta zargi wani abu. A cikin mu 10 ɗin nan bakwai maza ne, mu uku mata. Ni Ummi sai ɗayan mai suna Divine. Komai ne wajen an yi sa ne da tsari, dan an saka mana shinge da kowa ba zai ga abin da ɗan uwansa yake yi a sashen sa ba. Na ji daɗin yadda aka saka Ummi kusa da ni duk da ba a layi ɗaya muke ba. Wajen zaman ta yana kallon nawa, sannan mu ne ƙarshen bangon wajen. Duk wanda yake cikin wannan tafiya yayi farin ciki, saɓanin da ban san manufar zaɓin da zuciyata ta ɗauka ba. Shigowar ya Kasim station ɗin ya samu labari, ban san dalilin sa ba na ga ya fara faɗa tamkar zai cinye ni ɗanya, da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Tun ina sauraron sa da mamaki ko al'ajabi, daga al'ajabi na koma ban haushi. Har ta kai abin ya bani tsoro, da ni ban san menene laifina a ciki ba. Kuma ina ce nan wajen aiki ne, ba mu dalilin cewa sai inda muke buƙata za a zaba mana. A cikin masifarsa ta yau ne nake jin cikakken sunan mutumin nan, wato Jawad Abdulaziz Yusuf. Ni dai ban ce kala ba, har ya ci jarabar sai ya tsire. Daga ƙarshe ce na fitan masa a ofis. Na fito ina share hawayen da suka zararo min babu shiri, sai shi kuma na ci karo da shi. Tafiya yake a fusace tamkar wani ingarman doki, yana ƙoƙarin saka bindiga a aljihun wandonsa na baya. Yayin da siyan laɓe Jabir ke take masa baya, su ma fuskarsa babu walwala. Yana ƙoƙarin shiga mota da aka buɗe masa ne ya ɗago, sai ko idanun mu cikin na juna. Saurin jan yana ne ina kau da kai, a kasan zuciyata ina mamaki me ya fusata shara haka ne. Ban da mi bana amsa, don haka sai ma tashin motar su na jiyo. Har na bar ofis ban kuma saka shi a idona ba. Hakan na nufin dai ba su dawo ba daga fitar da suka yi tun ɗazun kenan. Sai kuma na ji gida abin na damuna. Haka kawai na ji na damu da tsagwaron damuwar da na karanto a fuskarsa. Ranar da wannan abin na kwana a raina. Washe gari safiyar Talata muka tashi da dawowa an tasha huda ƙasa haihuwarta, kamar yadda muka ji a bakin sa'an ta Amila. Da ni dai babu wanda ya sanar min hakan. Ban damu ba, dan na san ko ba faɗa ba da muhimmancin sanin irin waɗannan abubuwan, tunda ba su ɗauke ni daidai da su ba har yanzu. Dad ne kawai ke min kallon na mutum mai muhimmanci a cikin su. Sai ku ya kasan da shi ma nake kyautata masa zato a kaina. To ni dai ma aiki ne ficewa ta abina, dan shine mai muhimmanci a gare ni a yanzu. Na bar saƙon sanda zuwa a faɗa mata a wajen Anta Amila. Duk da ya ɗage ta amsa min ban damu ba, ne wucewa ta direba ma ya ɗauke ni, dan ya kasan ma yau bai kwana a gida ba. Na fuskanci akwai aiki mai muhimmancin gaske da yake yi a kwanan nan, musamman ma yadda ya mai da kansa busy ko a ofis bai cika zama ba sosai. Karfe 5 na yamma jirgin sa Shahuda zai sauka, don haka tun ƙarfe 2 su mami suke shirin tarbarta. An sa kuku ya shirya mata abinci na musamman kala-kala, tamkar ba a cikin ta kaɗai zai ci ba. Tsabar gata mami da kanta ta sake Amila suke gyara ɗakin Shahuda. Amila sai tunzura baki take gaba don bata saba da aikin ba, ji take tamkar ta je ta kira Amina, dan ta fahimci amfaninta sosai a gidan a yau, haka ma Bilkisu. Dan ta san ba don wannan kaddarran aikin da Bilkisun ke yi ba, ai da yanzu ita ce za ta yi gyara. Haka dai suka kammala, mami ce ƙarfin aikin ma. Dandanan ɗakin ya ɗauki kyau da haske tamkar ba shi ba. Shi ma yau ya san me shi za ta dawo gare sa. 4 na yi Salman ya baro ofis ya tafi gida domin zuwa tarbar Gimbiya Shahuda. Gudun kar ma ɓata mata rai 4:30 suka bar gidan. Sun gwammaci su je su jira ta amma ba ita ta yi jiran su ba. Zaman da bai fi na minti 20 ba ko jirgi ya sauka, fasinjoji suka fara fitowa. Sosai idanun su mami na kai. Can sai ga zillaziya zankaɗa ziya gimbiyoyin mandiyoyin Oga Jawad ta fito cikin takun ƙasaita da gayu. Sanye take cikin wando blue da ya masifar kama jikinta, sai rigar ruwan hoda a rubuta beauty da ado mai kyalkyali a gaba. Siririn gyalenta da ɗanya ne kai shi ma ruwan wandon, sai rigar sanyi da ta ɗaura a ƙugu. Ta tushe fuska da eyeglass mai nuna blue a jiki. Tabbas ta yi masifar kyau, kuma duk wanda ya gani tilas ya kyasa don ta cancanta. Amila ta tafi da gudu gare ta, hakan ya sa Shahuda sakin akwatin da jakarta ta hannu a ƙasa, ta rungume ‘yar uwarta. Takalman kafarta masu masifar tsini ba don suna da maɗauri ba, da babu abin da zai hana su saka ta ta faɗi. Wasu daga cikin mutane sai kallon suke, musamman irin mai 'yan ƙauye da ba mu waye ba, don har da bakuna muka hangame lokacin da Salman ya zo ya rungume ta shi ma. Yanda suka kankame juna lamarin da takaici, ta sake shi tana furin momi ta rungume ta ita ma. Sai kuma suka sake rungume ta baki ɗaya. Hakan dai na nuna suna cikin tsantsar farin cikin ganinta. Duk da sukan je su ganta a can musamman ma momi da Amila. A sabon motar da Dad ya siya mata aka je ɗaukar ta ita kaɗai. Ta kalli momi ta kalli mota cikin alamun tambaya. Dariya duk suka yi mata, Amila ta sanar mata kyautar dace. Wani ihu Shahuda ta saki tana ɗane momi, motar da kullum take mafarkin mallakar ta. Ta kiyasta kuɗinta ba za su kai ta siya ba shi yasa ta hakura. Ashe Dad zai cika mata burinta. Yanda take matuƙar murna ne yasa mutane sake mai da hankalinsu a kallon su. Wasu zato suke kore karatu Shahuda ta dawo ne, aka yi mata irin wannan tarba mai kyau mai tsoka. Har dai suka shiga mota zuwa gida idanun mutane na kansu. Daɗi ya ishi Shahuda sosai, dan daɗi mata ba zata irin wanda ba za ta taɓa iya mantawa ba. Sai mota nan ya bala'in kai mata ko ina a cikin ƙoƙon ranta. Har tana tunanin ma wace kalar murna za ta yi masa ya san ta ji daɗi. Murnar mota ma ya hana ta nutsuwa ta ci abincin kirki a cikinta, duk tarin abincin da aka shirya mata kuwa. Wayar Amila ta amsa ta kira Dad ɗin. Maimakon ta yi masa godiya da addu'a fatan alkhairi kawai sai ta yi masa ihun murna da faɗa masa ya cika mata burinta. Shi dai na sauraron ta ne yana murmushi. Yana ta so ya ji ta yi masa godiya, tamkar yadda idan yi Bilkis kankanin abu take masa, amma sai ya ji tsit.
Maimakon hakan ya taɓa ransa sai danne kawai, yana ci gaba da nuna mata farin cikinsa da dawowarta. Ya kuma tabbatar mata da a satin nan shi ma zai zo ƙasa ko dan ita. Duk inda Momi ta so ta yi haƙuri Shahuda ta huta sannan sai zancen Jawad ta kasa. Haka ta zayyane mata halin da ake ciki yanzu na tallan 'yan mata da ake masa a cikin family ɗinsu. Ran Shahuda ya matuƙar dugun zuma, ta shiga masifa da faɗin Jawad nata ne ita kaɗai, duk yariyar da ta yi gigin shigar mata rayuwar miji wallahi sai ta halaka ta. Ta yi shiri akan a daren nan za ta je family house ɗin su je, amma sai Momi ta hana ta. Kin sauraron Momi ta yi sai da kyar, dan ta nuna mata abin yaƙin sunkuru yake so yanzu, dan haka ta yi gaggawa ta jira ta ji abin da suka shirya akan al'amarin. Kowa yana cike da murnar dawowa Anti Shahuda a gidan, amma ban da ni. Ba kuma ya jawo hakan ba ko sai irin tarbar da na samu daga gare ta bayan dawowa ta aiki a ran da ta dawo. Cikin dokin ganin ta da kewa na nufe ta, amma sai ta kalle ni cikin wani yanayi na wulakanci da kyama kamar yadda ta saba a baya. Daga ƙarshe ta koma dariya a kaina. Hakan ba ƙaramin ciwo yayi min ba, musamman yadda daga Hassan musu ma sun bi mata suna taya ta dariyar. Daurewa ne ni ma na taya su, dan na ɗauka wa kaina alƙawarin insha Allah sun daina ganin rauni na yanzu. Sai da muka gama dariya sannan na nufi ɗakina na bar su. Sa'an ta Amila na bata labarin yadda aka yi na zama DSS a yanzu. Ina shiga ɗakina na faɗa saman gado na fashe da kuka. Tabbas wulakanci ba shi da kyau sam a rayuwa. Kaskanci ga mutum abu ne mai muni, amma a wannan duniya babu abin da mutane suke alfahari da shi ga kaskanta dan uwansu musulmi. Sai ga mai dukiya na kaskanta talaka koda da magana ne. Mai ilimi na kaskanta mara shi, mai mulki na kaskanta mabiyansa, miji na kaskanta iyalinsa, dan uwa na kaskanta na ƙasa da shi. Ko yaya mutum ya funi sai ga yana hura hanci wajen ganin yayi tuzarci ga wanda bai kai sa ba. Kai can mutane da wannan ɗabi'a. Ka manta Allah da ya baka shi ma bai manta da shi ba? Sannan ba dan ka fisa bai baka shi ya hana shi. Ikonsa ne wannan ya ba wani ilimi ya wani jahili, ya ba wani dukiya ya wani talaka, ya ba wani haihuwa ya wani babu da, ya ba wani mulki ya wani mabi, ya ba wani lafiya ya wani mara lafiya. Kowa a rayuwa akwai jarabawarsa. Kai ne wani ba shi ke nuna kafi kowa ba. Kai ka samu kaza ko kake da kaza ba shi ke nuna Allah ya fi son ka ba. Ni ma Allah yana so na kuma ina sake gode masa da yadda ya yi ni Anti Shahuda. Tun daga wannan ranar na sake ja baya da kowa da komai na gidan. Dadda ma bai dawo ba, haka ma ya Kasim ya yi tafiya tun washe garin dawowa Anti Shahuda gidan. Ko a wajen aiki ban da wata walwala. Ummi da wasu abokan aiki na sai suka danganta rashin walwalar tawa da ya Kasim da bayana. Dan zuwa yanzu mutane da yawa sun san alakar da ke tsakanina da shi. Ni kuma ɓangare na ba damuwar rashin ya Kasim ba ne da lamarin gidanmu kawai ke cin raina. Akwai wani abu daban da nake ta ƙoƙarin ture shi a raina. Dan bana fatan gaskata zancen zuciyata ko da wasa kuwa. Yau da ta kasance Juma'a daidai da dawowa Anti Shahuda da kwanaki 4 da shi ma ya dawo. Kowa ya murna dawowa su tamkar yadda muka saba. Ya kuma samu tarba daga matarsa Hamma da Anti Shahuda da ke ganin wannan dawowar ta ce. Ni dai ina daga baya-baya duk da jana a jiki da ke yi. Dan motsi kaɗan ya sako sunana a cikin zancensa. Hakan na kula ba ƙaramin sosa zuciya Anti Shahuda yake yi ba. Haka mamam. Da na kula abin zai yi tsamari sai na zare jikina na gudu ɗaki. Dama dai muna zaune ne muna cin abincin dare. Ban sake yunkurin fitowa ba ko har safiyar washe gari, domin ni ma na ji a raina ya kamata na ba su waje su gana da mahaifansu. Duk kasancewa Asabar ce babu aiki ban iya komawa bacci ba, dan na riga da na saba yanzu da yanayin tashin sassafe. Ina zaune akan abin sallah tun bayan idar da sallah asubahi ban tashi ba. Na lazumci askar ne karatun Alkur'ani, rashin abin yi ya saka ni tashi na hau gyaran ɗaki na. Hakan sai ya ja ni tsayin lokaci har kusan 9 da wasu mintuna. Sama sama nake juya hayaniya kamar na kuka, kukan kuma yana min kama da muryar mom. Ni azama ajiye tawul ɗin da na ɗauka zan shiga wanka na fita. So sai gaba na ya faɗi saboda cin karo da mom da ke kuka iya ƙarfinta, dad na riƙe ta. Da kyar na iya haɗa maganganun su. Daga ƙarshe na fahimci ƙanin mom ɗin ne Allah ya masa rasuwa mai suna Usman. Tabbas na ji suna yawan faɗi sunan Uncle Usman, sai dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Dan duk zama na a gidan ban taɓa zuwa gidan su mom ɗin ba, ban kuma cika ganin ƴan uwanta suna zuwa ba. Kowa dai ya san halin wasu ƴan boko nan da aƙidar rashin san takura. Ni ma dai tausayin mu mai saka ni bin sahun masu share hawaye. Nan dai daɗi ci gaba da lallaba ta kafin ya ja ta zuwa sama. Mu ma ya ce duk mu shirya domin tafiya can gidan. Hakan ne saka kowa nufi ɗakin sa mu duka. A daren jiya Juma'a misalin ƙarfe 12 da wasu mintuna, mummunan labari ya iso gidan su Jawad cewa Uncle Usman ya samu haɗarin mota a hanyarsa ta dawo daga tafiyar da ya ta kwana 2. Lalle wannan gida sun fuskanci tashin hankali na bazata. Dan bayan mahaifin Jawad ba su ƙara rasa ko ɗaya a cikinsu ba. Kaf ƴaƴan Malam Yusuf, Abdulaziz ne kawai Allah ya wa rasuwa. Sai ku shi Malam Yusuf ɗin da matarsa ɗaya, sai Mama Maryam. Idan ka cire waɗannan hudun sauran duk suna nan da ransu. Sai ma yaɗuwa da suke saboda haihuwar jikoki har ma da taɓa kunne. Ruɗanin da Mama Atika ta shiga ne ya saka ta yanke jiki ta faɗi, dan abu ne da tunaninsu bai taɓa kawo musu ba, duk da sun san mutuwa tabbaci ne ga duk mai rai. Ba Uncle Usman ba, ko ita kanta da ta tsufa sosai ba ta tuna mutuwa za ta iya ɗaukar ta a yanzu. Balle shi da yanzu ne ake ƙara shirya ma duniyar filin zama. Lokacin da gidan su Jawad ke cikin wannan rudani, shi na can suna gurzu da wasu gungun 'yan ta'adda da suke fako tun kusan sati 3 da suka shige. Sai yanzu ne Allah ya ba su nasarar yin fito na fito da su. Sun samu nasarar kama wasu a cikin su yayin da wasu suka gudu. Kusan ƙarfe 4 na dare suka iso station ɗinsu da waɗanda suka cafko. Sun yi tabis da gajiya ga yunwa da ke cin hanjinsu ta bala'i ma kuwa. Sai dai jarumtarsu da juriya mai haɗe da tunanin da suka gugu a ciki duk ya ɓoye gazawarsu. Rose ce ma dai kawai ta kasa juriya kasancewa ƙarfin zuciyar mace da namiji ba ɗaya ba, duk da ita ma ta cancanci a kira da jarumin kuwa. Jawad ma bai so aka yi aikin da ita ba, amma ta matsa akan sai ta je, ba dan ya so bai barta ta bi su. A A station ɗin suka ƙarasa kwanan, washe gari safiya Asabar ana idar da sallah asuba Jawad ya kira Gimba. Yanda ya ji muryar Gimba ne ya bashi mamaki, cikin yanayin gizagon sa yake jefa masa tambayar lafiya. Sanin halinsa baya son ɓoye-ɓoye a magana, ya saka Gimba faɗa masa gaskiyar tashin hankalin da ake ciki a gidan nasu. Duk da halin da yake ciki da matsalolin dangin mahaifin nasa, hakan bai hana shi shiga ƙololuwar tashin hankali ba. A take ya birkice masa Jabir, waɗanda su ma jiran su ta yi bala'in saka su a ruɗani. Ba su wani ɓata lokaci ba suka nufi gidan su Jawad ɗin kai tsaye, duk da halin gajiya da buƙatar hutun da suke a ciki. Sun iso gidan ƙarfe kusan 7 da wasu 'yan mintuna. Hankalin Jawad ya sake tashi sosai ganin halin da ahalinsa ke ciki. Ni ya manta da gajiyar da ke tattare da shi. Bai zo da wasu ankul nasa suka ja shi zuwa asibitin da gawa Unkul Usman take. Abin da ya sa ba a je tun jiya ba saboda ba a nan garin ba ne. Inda ya baro ya fi kusa da inda ya haɗarin, shi yasa aka mai da shi asibitin can garin. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.